أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda aka saba kamar kullum. Sunana Mustapha Said Ibrahim. Muna gabatar muku ne da shirye-shiryen Mauludin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan shiri mai suna Ɗan Gatan Allah. Kuma kamar yadda aka saba a cikin shi wannan shirin muna tare da Sheikh Ammar Almakki, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri. Akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muku barka da sake kasancewa da mu.
Barkanmu gaba ɗaya da warhaka kuma barkanmu da wannan ranaku masu albarka.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba a cikin jerin shi wannan shirye-shirye da muke gabatar muku a wannan tasha taku mai albarka, idan ba a manta ba, wato zamammakin da suka gabata, mun kawo kan gaba ko kuma mun kawo kan natija da su masu mauludi, zai kasance cewar su masu mauludi ɗabi'u da kyawawan halaye da suke ambatawa na manzon rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to a ga tasirinsu a tattare da su, sannan kuma da wasu ma bayanan da suka gabata haka insha Allah. A yanzu ba tare da na tsawaita ba zan koma ga shi Sheikh Ammar Almakki inda za mu ɗora a inda muka tsaya zaman da ya gabata. Na'am, akramakallah.
Insha Allah.
Bismillah.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Na'am.
Yadda muka ɗauko shirin inda ya ƙare shine wani lokacin mun ɗauko masu ƙin yin maulidi ɗin.
Haka.
Wani lokacin mun ɗauko masu yin maulidi ɗin.
Haka ne.
Ba ɓangaren da za a iya cewa kowane ɓangare akwai kamala ko kuma a cikakka a wurinsa shine kamalul mutlaq, ko kuma aƙalla a ce shi ma tunda shi ɓangaren shi shine daidai to ba wata kuskure, ko kuma wancan shi ɓangaren shi shine daidai to shi ma ba kuskure. Yawanci a tafiyar mutane akan samu wannan naƙasu ɗin da yawan gaske. To mun ci gaba da masu yin maulidi kuma yanzu. Kamata mutane su san hikmar yin maulidi ɗin. Kamata mutane su san falsafar Yin maulidi ɗin.
yin maulidi.
Saboda shi kansa maulidi ɗin kuma kowace ma ibada in ta riga ta zama al'ada, gadon al'ada, abin da Laraba suka ce masa folklore, ko kuma na cikar kalmar ta turanci na jin suka maida ta folklore, wata al'ada da wata al'umma take yi, ko ta kaɗe-kaɗe ko ta raye-raye ko ta wata shiga, wani biki da suke yi, wani biki da suke yi ko kuma ta al'ada da suke yi wanda ta shafi wannan ƙabilar tasu ko kuma wannan al'ummar tasu, yakan zama folklore. To wani biki ne na al'ada.
Na'am.
Shi ana yin sa ne saboda a cashe, a more, a ji daɗi.
Ma'ana ko da ya yi daidai da addini ko ma bai yi ba.
A dama ba magana addini ma lokacin folklore su mutane suna nufin wata al'ada, ko da ku masu yin ta kun ɗauka addini ne.
Na'am.
Amma dai wata al'ada ce kuna zuwa ku yi ta, ko cashewa ake ko morewa ake ko kuma dai kawai wata wahala ma ake yi. Kasan wata al'ada ai wahala ne.
A sosai.
Yanzu kuma zan iya kawo misali a Hausa. Dambe.
Eh. Kaga duka ake yi sosai, a bugi mutum wani har a sumar da shi ma.
Dambe al'ada ce. To amma
ga shaɗi ma.
Shi da za su in kashi ba a gaba.
Eh, sosai.
Ga shaɗi misali. Al'ada ce. Duk da cutuwa ake yi a wannan al'adar. Amma kuma wannan cutuwar wai abin nishaɗi ne a wurinsu, su wannan al'umma ɗin. Ko haka ne ba? Abin nishaɗi ne. Dambe ba taro ake ana kallo ba.
Eh, shi kamar za a ce kamar wasa haka, wasa mutane
su taru. Shi nishaɗi kenan. Wasa ai ba shi kalla.
su taru su Ƙwarai kuwa sosai.
Shi nishaɗi muke kashin ba wasa ba. Wai hakan nishaɗi ne su a wurinsu. Shi ma haka shaɗi. Ta buga mutum bulala wai kuma ko kuma sanda haka ɗin ma wai shi abin nishaɗi wani wata al'ada ce Al'adar wannan tafiya din. So komi inda zai fita daga hikmarsa, daga sanadiyarsa, dalilin yinsa, to zai koma wannan al'adar ne.
Na'am.
Ko da kuwa ibada ce. Saboda akwai wanda ibada ma take koma ta zama al'ada a wurinsa.
Na'am.
Yana yin ta ne saboda ya saba.
Na'am, ma'ana saboda ko ya ga wasu suna yi ko kuma Oh, ya jima yana yi.
Ya jima yana yi. Yana yi maimakon kullum in ya yi ta ya kalli hadafin da ya sa ya yi ta, a'a, sai yake yin ta kawai saboda duk kullum haka wannan shine al'adar al'ummarsa, ko kuma shine al'adar kabilarsa, ko kuma shine da al'adar addininsa, sai yake yin ta kullum a kullum har ya saba, har ta kan kai ga in bai yi ba ba jin daɗi.
Hatta sai ya ji kamar ba shi da lafiya.
Yau akwai wani naƙasu, akwai ko da lafiyarsa da zai ji akwai wani abu bai cika ba, yau bai yi sallah ba.
Na'am.
Akwai wanda suke sabawa da sallah.
Eh, sosai, akwai sosai.
Yau wanda shi in bai ta ba har ji ke akwai wani abu da
Ƙwarai kuwa.
saboda sabo. Wannan sabo din matsala ne. Yin abu bisa ya koma ya zama sabo, ko da ya zama jiki din, in kana yin shi da hangen hadafinsa, da hangen sababinsa.
Shin saboda wa nake Nake yin wannan ibada?
saboda me kake yi? Yawa, to wannan saboda me kake yi din, in kullum yana nan labasa, ko da ya zama, ko da wata nan al'ada din
Ta shigo ciki, eh.
Yawa, ko da ya zama a jiki, ba laifi ba ne ya zama jiki muddin hadafinsa bai gushe ba.
Haka ne.
Amma in ya zama sabo kuma hadafin yinsa ya gushe, to wannan kaga ba shi da ma'ana.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Ya tashi daga kamar wanda kullum yana yin sallah saboda ta riga ta zama musu jiki da sai ya yi sallah, sai yi sallah. To amma babu niyyatar qurba.
Haka, qurbatan ila Allah mathalan.
Aha, babu wani niyyar qurba din a cikin sallah din, to ya haga wannan sallar?
Gaskiya ne.
Ba ta da ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Sallah ce a zahiri, motsi ne a zahiri, amma hadafin da Allah ya furta sallah, ya yi fardin sallah a kansa, kai ka tashi da kanshi. Shi dalili da sababin da Allah ya yi fardin sallah akan mutane, ya faranta la musu, in Hausar da suke lafazin ta ne ce fardin da saba cewa.
Sosai, ka farlanta musu.
Ya faralta musu, tana ban wahala.
Haka.
Ya faranta musu wannan sallah din ba wani abu ne ba illa su kusanci shi da yinta.
Na'am.
Kuma su zamanto kullum suna cikin hadarar shi, bi ma'ana suna cikin fadarsa.
Na'am. Na'am.
Lokacin da suke yin sallah suna kawo wannan a cikin ransu, yanzu gani nan ina fadar Ubangiji.
Ma'ana Allahu akbar. Kamar a ce gani ga Ubangiji misali.
Yawwa, ga ina cikin fadarsa. Gashi Kasan fadar a nan gaban sarkin.
Sosai. Sosai, eh.
Ba kawai cikin fadar ba, nan a gaban sarkin. Suna cewa, arifai suna cewa mahdarullah.
Na'am.
Mahdar, wurin da Allah ya hallara. Kai ka hallara wurin da Allah yake akwai shi. Wannan saboda misali ne. Kamar a ce mutum ya hallari fadar sarki yana gaban sarki din. Ko kuma ya hallari fadar malaminsa yana gaban malamin nasa.
Da kaga duk wata nutsuwa da duk wani abu zai tara shi ya zama so yana fuskantar sa kenan.
Yawa, to haka hankalinka da ruhinka duk yana wannan halarar ta ja hankalinka, ta ja ranka, ta kominka zai zamanto da nutsuwarka da lurarka da hankaltarka da mai da hankali da mai da lura duk tana kan wannan mai fada din, tunda a wannan wurin ba wanda za ka yi wargi ba ne ba.
Haka ne.
So wannan zai sa hudur ɗin Allah, halarar Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto akwai ta a cikin zuciyar mutum kowane lokaci.
Na'am.
Mutumin da kuma a cikin zuciyarsa akwai halarar Ubangiji, hudurin Ubangiji, kaga ba kuma maganar wargi ko?
Haka ne.
Ba maganar ma'asiya.
Sosai.
Ba maganar wuce gona da iri, ba maganar zalunci, ba maganar zunubi, ba abubuwa da yawa ba za ka iya su ba tunda kana da wannan shu'uri din, kana da wannan ji din a cikin ranka.
Gaskiya ne.
Na hudurin Ubangiji a wurinka.
Na'am.
Misali mai sauƙi, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a ce yanzu da ransa yake a zaune a cikin mu, gashi mun zo cikin masallacinsa, mun zo gabansa mun zauna.
Na'am.
Wanne irin shu'uri ne zaka zama to kana da shi in kana zaune a gaban manzon Allah?
Gaskiya ne. Ai komai ma manta za a yi da shi akramakallah.
Ka gane?
Sosai.
Tunda shi ya koya mana cewa kallon fuskar iyayenmu, in muka tsaya muka dinga kallon fuskar iyayenmu, wannan kallon ibada ne.
Na'am.
Ka tsaya ka kalli fuskar mahaifinka ko mahaifiyarka, ka zuba mata ido, wannan ibada ne.
Allahu akbar.
Hakan nan kuma ya koya mana cewa kallon fuskar malaman addini managarta, malamin addini mai taƙwa, kallon fuskarsa ibada ne.
Shi ma ibada ne. Na'am.
Shi ya koya mana cewa kallonsa, ganinsa ibada ne.
Na'am. Haka ne.
Kaga martaba martaba. Kallon Ka'aba, ya ce kallon ɗakin Allah, ka tsaya ka zuba ɗakin Allah ido, wannan ibada ne.
Shi ma ibada ne.
Me hikimar wannan, me falsafar haka din?
Gaskiya ne.
Falsafarsa shine tana cikin koyarwar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa ku zauna da wanda zama da shi zai tuna muku da Allah ne.
Haka ne.
Zaka zaɓi abokin zama, to ka zauna da mutumin da zamanka da shi, kallon ka kawai zuwa masa ido da zaka yi, ba abin da zai tuna maka sai Allah.
Sai Allah. Haka.
Wannan ita ce hikimar, ita ce falsafar wannan abu. So tunawa da wannan wanda zai tuna maka da Allah, mustaqiman ina zai kai ka?
Zai kai ka wajen Allah. Ƙwarai kuwa.
Kamar mutumin ya ga masallaci ne. Kana ganin masallaci, ina hankalinka zai tafi?
Lallai zai tafi wajen sallah.
Sallah ne. Sallah mai sunanta kenan, hallara gaban Ubangiji ne.
Gaban Ubangiji, ƙwarai kuwa.
Shine wannan sallah.
Sosai.
So kenan akwai hikima ta sha'ira, ta wannan mutunta sha'irar Ubangiji ko kuma ihya din sha'ira. Sha'ira ana cin duk wata alamar da take nuni zuwa ga Ubangiji.
Na'am.
To akwai alamar da take nuni zuwa ga Ubangiji fiye da manzon Allah?
Sallallahu alaihi, ai babu. Ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi, babu. So haka wannan hallara din, wannan hudur din tsakaninmu da Allah, in muka zo muna tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna fara'a da murnar haihuwarsa da samun wannan fatahi din daga Ubangiji zuwa gare mu, wannan ni'ima din, wannan falala da Allah ya mana din, wannan ittisalin yana samuwa cewa mun tuna da shi, ma'ana mun tuna da wazifofinmu a gaban Ubangiji.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne. Wanda shi wannan manzon shi ne ya zo da waɗannan abubuwan.
Ya koya mana wannan wazifin.
Ƙwarai kuwa. Shin muna tunawa da wannan ɗin?
Muna tuna da wannan.
Haka ne.
Ko kuma kawai za a sa kyawawan kaya ne a zo a yi rera waƙe kawai, a harraka kuma shi kenan.
A faɗi a faɗi falaloli kawai daga nan kawai sai a yi ta watsi kawai.
Ya faɗi falaloli kuma sai a tafi. Shi kenan. Kaga zama folklore, ya zama al'ada kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya tashi da kan hadafinsa. Kamar sallar kace in ka yi ta ba niyyar kusancin Ubangiji.
Haka ne.
Kawai kayi wani abu da ka saba, sunansa al'ada. Kana yin sa saboda kana jin daɗin yinsa kawai. Ko da shaɗi ne ko da dambe ne.
Haka ne.
In kuma ba haka ba, motsi ne, kana kiransa ibada a naka itikadi din. So yin abu ba tare da yinsa saboda hadafinsa ba, wannan ya zama ba shi da ma'ana.
Haka ne.
Tunda duk wata sha'ira ta addini, duk wata alama ta addini, duk wani alami na addini wanda zai tuna maka da Allah ne fil asl, a asali kenan.
Na'am.
Sannan kuma fadhakkir inna dhikra Yawa, shine hikimar falsafar.
Tanfa'ul mu'minin. Ma'ana amfana.
Amfana da wannan begen, da wannan ambato din, da wannan tunawa din.
Da wannan bege.
Ai maulid ai zikira ce.
Na'am. Sosai, ambato ne.
Zikirar maulid ne ake ce mata. Kaga tunawa ne. To kamata ya samu ya kusantar da kai, don baka son ka tuna da abun da yake bata maka rai. Mutum a ɗabi'arsa, an ce hatta a ƙwaƙwalwa ba ta haddace munanan lokuta da mutum ya bi ta kansu a rayuwarsa.
Na'am.
Ta fi tuna kyawawan
Kyawawan ayyukan da mutum ya yi, ya bi.
Ba ayyuka ba, kyawawan abubuwan da suka faru da mutum a cikin rayuwarsa. To a cikin tafiya ta zamani ta rayuwarka, ka fi tuna abubuwan da suka lokacin da suka afku sun sa ka farin ciki ne.
Ƙwarai kuwa. Farin ciki, eh, haka ne. Munanan mantawa ake da su.
Yawa, munana mantawa.
Saboda ba daɗin tuna su.
Yawa, madalla.
Shine falsafa ɗin. Akramakallah.
Ba daɗin tuna su.
Sosai.
Kuma musulmi normal ko mumini ma misali, duk lokacin da ya tuna wani saɓon Allah da ya ba fa jin daɗi yake ba.
Baya jin daɗi, ƙwarai kuwa. Sosai.
Tuna kawai cewa yayi wannan saɓo ɗin, yayi wannan aikin asha ɗin, sai ga ransa ta ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
Amma zai tuna lokacin da aka masa wata kyauta ya ji daɗi.
Ƙwarai kuwa. Shi wannan ba zai manta da shi ba, zai ta farin ciki sosai.
Zai ta farin ciki. Duk lokacin da tuno shi sai ya fara.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Hakan nan wani lokacin wasu mumini in suka tuna wata kyauta da suka yi wa wani.
Ƙwarai kuwa.
Tuna da cewa sun taɓa yin wannan, wani ya taɓa zuwa musu Iya cikin wani hali
Suka taimaka masa.
Sai ya taimaka masa. Jin daɗi yake shi wanda ya taimaka, ba wanda aka taimaka ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Shi wanda ya taimaka wani lokacin ya fi wanda ya taimaka wa jin daɗi.
Saboda farin ciki da hikimar cewar ya tseratar da shi daga wani yanayi, wani baƙin ciki da yake a ciki.
Farin cikin Shi bai san me yasa ba, saboda ɗabi'ar imani ne wannan. Mai imani har abada shi mai sadaukarwa ne.
Gaskiya ne.
Yin wannan sadaukarwa din shine jin daɗinsa. Yin sadaukarwa sai ya ji daɗi.
Na'am. Shi yasa wasu suna da kyauta sosan gaske a karan kalla, ba sa iya
More kyauta da ke ba wai yana yin ta ba yana jin takurawa kansa ba ne. Akwai wanda yake yin ta iya ga cewa ya asara, daga kuɗinsa sun rage, daga kuɗin, daga ribarsa ya rage kaza. A wani rabu da shi. Akwai wani nauyinsa mai imani, shi mai imani har abada jin daɗin wannan kyauta da ke kuma akwai misalinsa a cikin rayuwarmu. Mu mutane ba ma lura ne kawai.
Gaskiya ne.
Akwai abun i'tibar, akwai abun tunawa da tunani da akwai abun da zai faɗakarwa da yawa a cikin rayuwarmu.
Haka ne.
Kowa ya ɗauko misalin mahaifiyarsa. Ba sai mun je nesa ba. Kowa ya ɗauko mahaifiyarsa ya gani.
Haka ne.
Mahaifiyarka har abada in ta maka abu jin daɗi take.
Gaskiya ne. Musamman taga ta saka farin ciki.
Yawwa, wannan ɗin yakan sa ta ji daɗi. Kuma ita har abada ba ta so a ce ga ranar da za ta tana da ranta, ranar a ce ga ranar da ta yi tana da ranta ba za ta yi wani abu wanda za ta ƙare ka da shi ba.
Kai hatta in wani ne ma ya yi wa ɗanta wani abu na farin ciki.
Ina faɗin abin da ta kanta, bar wancan ai kai na kanka tukunna.
Akaramaka. Na'am.
Ita da kanta. Mahaifiya ko kuma uwa ta ɗa, ɗanta da ta haifa ƙarami in yana jariri ko kuma ɗan ƙarami ɗan shekararsa 1 ko 2, har abada ba ta so ta zamanto tana nesa da shi.
Gaskiya ne.
Ina so in kawo falsafar hudur.
Haka ne.
Me ma'anar ka zama kana fadar abu ko kuma kana kusa da abu? Wannan ƙurba ɗin, ma'anar da ke ce kusanci.
Kusanci.
Wannan kusanci ɗin za ka gane falsafar sai in ka kalli mahaifiya. Har abada in dai tana cikin gida ba ta so a ce tana ɗaki ɗanta wannan jaririn ko kuma wannan ɗan ƙaramin yana wani ɗaki ɗin.
Yana waje.
Yaushe ta hankalinta yake kwanta?
Sai idan yana kusa da ita.
Ya kusa da ita.
Haka.
Kuma wannan jaririn wani lokaci ɗin yana kusa da ita ma ba ta fi jin daɗi sosai, ta fi hankali, ta fi kwantawa da yawa.
Hankalinta ya fi kwanciya sosai.
A ce ta rungume shi.
Ƙwarai. Ashe a ce yana maƙale a jikinta.
Yana yawwa, yana maƙale a jikinta. Wannan ya fi kwantar mata da hankali. Maimakon yana ajiye a gefe.
Na'am.
Maimakon kuma yana wani ɗaki. Balantana yana wani gida ɗin.
Eh, wani a ce ya ɗauke shi ya fita da shi. Ƙwarai.
Har abada hankalinta yana wanda ya fita da shi, ko da kuma mahaifinsa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kada ya faɗar da shi, kada bai iya riƙonsa ba, kada har abada za a ga hankalinta ya tashi.
Kada wani abu ya same shi.
Kada wani abu ya same shi, hankalinta ya tashi. Sai ta ji sautinsa ko kukansa a kusa.
Haka ne.
Kuma ko da ta ɗan samu gafala, saboda tana wani aikin kicin ko wani abu kamar haka, tana dafa abinci ko wani abu. Yana ɓallewa da kuka ko a maƙwabta yake.
To hankalinta fa ya tashi kenan sosai. Ba samun natsuwa.
Ko me take yi kuma shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Kaga falsafar tunawa.
Gaskiya ne. Ma'ana shi'urin wannan abu ne.
Yawwa, shi'urin wannan tana jin kansa duk wani duk hankalinta da attention kenan wani irin, Yawwa, intiba.
Attention.
To duk wani shi'urinta da duk wani santa da ƙaunarta da hankalinta da tunaninta da motsinta da komai shikenan ya koma kan wannan. A miƙo min shi.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Saboda alaƙar ra'afa da rahma da soyayya take tsakaninta da wannan Ɗan nata.
ɗan nata ba.
Ko me take ta daina shi, ko menene shi.
Haka ne.
Kuma duk mutuncinsa a bayan ƙasar nan. Mace ba abin ta fito kamar zinariya. To ko haƙar zinariyan ce in dai ta ji ɗanta ya ɗauko kuka to an wannan an daina. Ta bar shi ko menene shi.
Na'am.
Wannan kuma juz'i ne ɗan ƙanƙani take da shi daga rahmar Allah wanda ya sa mata.
Na'am.
Mace mutana da wannan, mu ba mu da wannan, Allah ya mata wannan baiwa ɗin. Mu ba mu da wannan baiwa ɗin maza.
Gaskiya ne.
Ka duba wannan misali ne ƙarami. Sai Ubangiji yake cewa to ni irin tausayi da ƙauna da rahma da nake da ita akan ku mutane ya fi wannan uwar.
Allahu akbar. Na'am.
Ta samu kanta a daji.
Ɗanta iya cikin ƙishirwa, yana kukan ƙishirwa, kamar ita Hajar kenan in za a iya kawo misali.
Na'am.
Kamar Hajar.
Na'am, na'am. Buƙatar kenan.
Ka duba Hajar lokacin da Ismail ya ɗauki kuka, ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta dinga ta wannan gudun na Safa da Marwa.
Na'am, ƙwarai.
A guje ta hau dutsen Safa, ta sauko, ta tafi a guje, ta ga ko ta ga wata
Sabida neman ruwa. Ƙorama haka.
ko kuma ta ga wasu tawagar mutane wanda suna tafiya kafila kenan, sai ta je ta nemi ruwa. Sai komai hankalinta ya tashi, ba wani abu da yake yanzu a gabanta. Hatta wannan gudun take ba ta jinsa.
Na'am.
Ka duba yau in ka je, in Allah ya azurta mutane suka je aikin haji, su duba masafar take tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa.
Aikin hajji. Safa da Marwa, eh. Haka.
A guje take cinye wannan wurin, ba ta ji.
Na'am.
Ta hau wancan dutsen, ta waiga, ta waiga, ta sauka a guje, sai da ta yi wannan sau bakwai.
Allahu akbar.
Hankalinta yana kan wannan jaririn nata da ke kuka.
Na'am.
Kaga in ka kawo misalin da zai kasanto abun. To alaƙar Ubangiji yake nuna cewa tsakaninsa da mutane, to ta fi wannan uwar a wannan dajin,
Na'am.
a wannan buƙata ɗin. Tausayi da ƙauna da son ya ga mutum, na mutum halittarsa ta tsira.
Na'am.
Sai ya ba nafsin wannan ƙaunar, sai ya ba ita manzon Allah sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa sallam. Da shi wanda yake wa al'ummarsa.
sallam. Harisun alaikum.
Ma anittum. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum.
Alaikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum
Alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allahu akbar.
ra'ufun sannan rahim. Ra'afa kamar take da rahma.
Na'am.
Tsananin tausayi da ra'afa. Ya ba shi wannan. So ƙanƙanin abin da ya kamata mu yi shine lokacin da muke ƙoƙarin tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama to wannan shu'urin ne da wannan ra'afa da wannan rahma ɗin take muke tunawa da take tashi a cikin ranmu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
So sannan sai ka tafi ɓangaren raya
Na'am.
wannan shu'uri ɗin da ke tsakaninka da manzon Allah. So izan hadafin duk wata zikira shine kusantar wanda kake ambato ɗin.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hadafin sallah kusancin Ubangiji ne.
Na'am.
Hadafin uwa jaririn ta ya kusance ta ne, zama yana tare da ita ne.
Na'am.
Hadafin Ubangiji a gare mu mu zamanto muna fadarsa ne, muna kusa da shi.
Allahu akbar. Haka shi ma hadafin maulidi ya kasance cewar muna fadar manzon Allah
Yauwa, ya kusantar da kai manzon Allah, manzon Allah shi kuma ya ja ka ya kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ka zama bawan Allah. Sallaka kana yin ta saboda kusanci ne, qurbatan ila Allah ne. So wannan falsafar qurba ɗin, hikma ta qurba wannan, maulidi kamata yayi wannan aikin.
Gaskiya ne.
Amma yanzu maulidi da muke muna wannan tunanin, muna kawo falsafar qurba.
Ta gaskiya dai.
Muna cikin hikmar qurba cewa in muka yi maulidi ya kusantar da mu da manzon Allah, ya kusantar da mu da koyarwar manzon Allah.
Na'am.
Me ya ƙaunar manzon Allah?
Na'am.
In ba aiki da koyarwarsa ba, in ba aiki da horonsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah yuhibbukum Allah.
Fattabi'uni.
Ƙaunar manzon Allah ƙaunar Allah ne.
Kuma bai tsaya a haka ba, hatta ya haɗa da wa yaghfir lakum dhunubakum. Kuma wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima.
Ka kenan tunawa da shi zai sa ka shiga cikin da'a ne, shiga cikin biyayya ne, kuma zai sa ka bar zunubi ne har ma a yafe maka wanda ya gabata.
Haka ne. Na'am.
Wannan shine kusantar Allah. In ka kusanci Ubangiji, haka ai zai manta, zai yafe maka duk wani, ba maganar manta ba, astaghfirullah, zai wal billahi ta'ala uluwan, zai yafe maka abin da ka gabatar na akalla wasu kasan bayan Allah ba ma kawai yin aikin zunubi shine aikin, rashin tuna Allah masu auren su zunubi ne.
Eh, zai yafe maka dukkan zunuban. Eh, zunubai. Na'am.
Gafala. Suna ganin suna fadar Ubangiji ne, ya zai mutum yana fadar Ubangiji kuma ya manta da shi, ya gafala da shi. Suna ga wannan gafala din laifi ne. Kuma su suna ga babban zunubi shine wannan gafala din, saboda suna ga ita ce babban abin da ya sa mutane suka bata.
Na'am.
Suna ganin kowa ya cikin fadar Ubangiji, ba wanda yake baya gaban Ubangiji. Sai da ai shine yake kawo wannan ayar Alkur'ani take nuna cewa wa huwa ma'akum.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na'am.
Suka ce su wannan wa huwa ma'akum din sun kasa fahimtar ta. Kuma sun ce akwai buƙatar sai an yi aiki haƙƙin kafa fahimci wannan ma'iyya din. Wannan yadda ga uwa ta fi son ɗanta yana jikinta.
Na'am.
Kuma aka ce Allah yana tare da ku. Su wannan iya tare da ku ɗin sai ta ba su mamaki.
Na'am.
Suka ce har yau tare suke akan ta. Har yau ɗin sun kasa gane wannan me ma'anar ma'iyya ɗin.
Na'am.
Kuma hadafi ne. Hadafi ne ga bayan Allah. Su zamanto shi kan iya tare da kai, to kuma amma kuma kai hadafi ne a wurin ka zamanto kana tare da shi. To suna ga rashin kasancewa ka tare da shi ba wani abu ne ba, ba wannan ma'iyya din bace, wannan ma'iyya shi ka iya tare da kai, tare da shi ne qayyumun akan ka. Suna cewa rashin kasancewa ka da shi shine gafalar ka.
Na'am.
Gafalar ka cewa shi iya tare da kai. Wannan shine rashin ma'iyya su a fassarar su.
Na'am.
Kuma suna ga haka din matukuna ba su cika wannan fassarar ba. Suna cewa izan babban laifin mutum, babban laifin bawan Allah shine ya gafala daga ubangijinsa. Kuma duk wa'annan sha'airul lahi din ba wani abu suke ba illa suna so su ɗauke masa wannan gafalar.
Na'am.
So su kore masa wannan gafalar ne ya fatina ya mai da fa hankali.
Shine hikimar tunawa da su sha'air ɗin.
Yana gaban ubangijinsa. Bayan Allah shi sha'airullah. Har abada suna tuna maka da Allah ne. Yanda koyarwar Allah ta zo, ku zauna da wanda in kuka zauna da shi kallonsa ba abin da zai yi muku a cikin ranku sai ya tuna muku da Allah.
Sai tuna ga Allah. Ba za ku gafala ba sosai.
Ku fita daga wannan gafala ɗin.
Eh, sosai.
Ku fita daga wannan gafala ɗin. Sai ku zamanto kuna da wannan shu'uri ɗin na hallara a gabansa. Shu'uri na hallara a gabansa ba Allah ne kaɗai san fa'idar da hikimar da falsafar wannan shu'ur ɗin. Sai da ƙanƙaninsa shine ka kaucewa duk wani abu na asha a wannan lokaci ɗin. Kana gaban Ubangijinka kuma hudur hankalinka yana nan, to kana tare da lurarka, lurarka tana nan. Ni fa gani yanzu a fada.
Na'am.
Wannan shikenan, in dai ba gafala ba, ai ba za ka yi abin kunya ba.
Gaskiya ne.
To wanda iya nan iya gaban fada fa sai kawai tura ashar.
Ƙwarai kuwa.
Me za ka ce masa? Haka za ka taɓa shi ne kwanan shi ka gafala bacci kake ko yawa barci yake ne.
Sosai. Eh, kai ba ka san a inda kake ba ne? Sosai.
Za ka taɓa shi ne. Za ka ce hatmani akwai abin da ya ɗauke masa hankali har ya manta shi yanzu a ina yake.
Na'am.
Wannan haƙiƙanin fi sabilillah kamata ya su masu yin maulid wannan janibin a sake raya shi. Don ana wata takdirin ba maka takdirin mai zamanto ba daidai ba ne ba.
Haka ne.
Wannan nahiya din kusan akwai gafala a kanta. Sai zama kawai al'ada ne za a zo a yi wannan bukukuna, a yi wannan yabi, a yi bage, a yi wasu a tafi. Kuma ba canza komi a cikin al'adar mu'amala ta mutum mai wannan aikin.
Na'am.
In ya koma yanda yake kafin ya zo maulidi din haka zai koma.
Ƙwarai kuwa.
Bayan maulidi din ba shi da wani canji. In aikin asha yake zai ci gaba da aikinsa. In aikin algushu yake zai ci gaba da gashinsa. Ba buƙatar mu ambaci wasu sunaye ne ba dai.
To yanzu wannan ai kaga kamar ba soyayya ba ce za a ce mata ko? Saboda al'ada.
Al'ada ya zo ya yi tafiyarsa kawai. Ya zo ya al'ada ne saboda ba wani tasiri, ba wani asar.
Ƙwarai kuwa.
Ba shi tasiri. Haka a nan wurin wani zai ce kenan kada yi, tunda ba shi da tasiri kada yi, sai mu ce aslan ai an nemi yayi ne saboda ya samu wannan natija din ne.
Haka ne.
Izan yin ba laifi ba ne ba akan kansa. Kuma ba aibu ba ne ba. Don bai samu natija ba, bai riske natija ba, shine bai mai da hankalinsa kan natijar ba.
Ƙwarai kuwa. Idan ya yi, ya mai da hankalinsa zai samu natija.
Aha, zai samu natija.
Ƙwarai kuwa.
Shine a cikin koyarwar da aka masa ba a koya masa ba cewa yin wannan maulidin hadafinsa shine ka tuna da wazifarka. Shine ka kusanci manzon Allah din, shine ka kusanci Ubangijinka da wannan aiki din, ka yi shi da niyyar kusantar Ubangijinka.
To ka Sallallahu alaihi wasallam. To wannan kusan ƙalubale ne ga su malamai masu bayani akan mimbari a wajen mauludi.
Na'am, yawwa, yawwa,
Sosai ya kamata a ce suna da irin wannan hikima da dabara ta yadda za su ganar da al'umma cewar to falsafar maulidi fa da ko kuma hikimar yin mauludi ya kasance abin da Manzon Allah yake so shi kake yi, abin da ya ce a bari a bari, ka kusance shi.
yau ga hikimar, yawwa, gata. Ka kusance shi, kusance shi,
Ka zama ɗabi'u ya zama abun nan
yawwa, ka yi kusance shi, ka yi koyi da shi kenan.
sosai.
Ai duk mutum da ke ƙaunarsa zaka yi kwaikwayon sa, ka yi koyi da shi, ka gyara ɗabi'unka, ka san cewa dan Allah ka kake yin wannan aiki ɗin, don neman kusanci ga wajen Ubangiji.
Na'am. To. Na'am. To insha Allah ana nuna mun lokaci. Na'am.
To madalla, muna godiya. Za mu ɗan je hutu, in mun dawo za mu sake dawowa a gare ku. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri. Mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi, kuma za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku saurare mu. Na'am, akramakallah. Mun sake dawowa.
Ala kulli halin dai, har yanzu muna kan wannan maganar falsafar duk wata sha'ira ma.
Na'am. Na'am.
Duk wata sha'ira hadafinta, sha'airullah, hadafinsu shine mutum ya zamanto iya mahadarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ya zamanto kullum iya cikin wannan fadar ta Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Saboda ba abin da ya sa mutum yin zunubi ko yin saɓo illa wannan gafala ɗin.
Na'am.
Wannan gafala take shigar da mutum cikin aikin saɓo. Saboda baya yiwuwa ne mutum yana cikin wannan hallara ɗin, iya cikin wannan tunawa da Ubangiji ɗin, iya cikin Ubangijin a wannan daidai wannan lokacin iya cikin ransa, kuma a ce a dai lokacin kuma yana saɓa masa.
Haka ne.
Wannan ba zai yiwu ba ne ba, iya da wahala. Shi yasa ake cewa duk mai aikin zunubi kaza baya yin sa sai ba imani a wannan lokacin a cikin ransa.
Haka ne.
A cikin zuciyarsa. Baya iya yin wannan laifi ɗin.
Sai an cire imanin.
Sai an cire imanin.
Na'am.
Sannan ya iya yi. Muddin imani iya cikin ran mutum, to baya iya yin laifi.
Allahu akbar.
In ka kuma yana yi, to a daidai lokacin da ka ga yana yin laifi ɗin, to Allah ya cire masa wannan imani ɗin.
Na'am.
Ko kuma shi ya cire wa kansa, shi ya nemi ya gafala, baya so. Saboda wannan tunawa da Allah in takan hana shi.
Na'am.
Wannan ita ce hikimar kowace ma ibada. Kowace sha'ira, duk abin da zai ke alami ne na addini, sha'ira alami na addini, kowanne alami na addini haka yake. Shine wannan aikinsa.
Na'am.
Ko ba haka ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine babban alami wanda yake aiwace na addini, babban alami da yake nuni zuwa ga Allah.
Na'am.
A cikin Nabawi mashhur ya zo, sahabbai suke faɗa masa, suka ce in muka zo muka zauna da kai a nan masallacinka, in ma tare, in ma zaune da kai, muddin ma tare da kai,
Na'am.
to kawai imanin mu ƙoli ke tafiya.
Na'am.
Muddin ma zaune da kai, wata fadar imani ce muke shiganta, imanin mu yakan kai ƙololuwa.
Na'am.
A yayin da muke tare da kai. Kawai jinmu muke kawai ga mu a gaban Allah. Mun zaune da kai. Amma muddin muna tashi daga gare ka, muna barin ka, muna tafiya kuma shikenan sai mu koma muna raha, muna wasa da iyalanmu, da yaranmu, da matanmu da shauransu haka. Shikenan sai mu gafala. Wannan shu'urin da muke yin sa.
Na'am.
Wannan shu'urin da muke jin sa lokacin da muke zaune da kai a cikin masallacin ka.
Na'am. To ba ma jin sa in mun bar wajen.
Shi kenan gafala muke da shi, manta shi ke fita yake daga mu, shi ke fita muke daga cikin sa.
Allahu akbar.
Sai mu koma wasa da dariya da raha da har da wasu An yawa da wasu ƴan laman.
Wasanni. Sosai, eh.
Amma muddin muna tare da kai ina.
Na'am.
Imani na ƙoli muke samu.
Na'am.
To kaga wannan ai ko wannan riwaya ka ji ta isa ta baka menene hikimar maulidi.
Gaskiya ne.
Menene falsafar maulidi.
Haka ne.
Ta isa baka wannan. Tun da gashi a aiwace sun nuna in dai suna zaune da shi, to jinsa suke suna fadar Ubangiji tab na ƙarshe.
Gaskiya ne.
Duk wani abun duniya, duk wani waye shi kenan. Kuma shine ce kada ku zauna sai da mutumin da ya tuna muku da Allah, to balantana shi.
Gaskiya ne.
Ma'aikin Allah.
Mutum shi ya san cewar ba za a zo gaban ma'aiki ba a kawo wargi, ko a kawo wasa ko wasu abubuwa na abin nan.
Ko kuma a tafi a dinga tunanin wani ma'asiya Iya da shi kamar irin kura ƙarfe ɗin nan, iya da jazibiyar da fisgar ka zai yi zuwa wajen Ubangiji.
Na'am. Allahu akbar.
Kamar kura ƙarfe. Shi iya da wannan.
Na'am.
Iya da wannan damar. To ba kaɗai ba wai kawai a lokacinsa yake da wannan damar ba, kowane lokaci shi iya da wannan dama ɗin.
Na'am.
Kuma hanyar da zaka shiga cikin ariyar Kurar ƙarfensa shine lokacin da zaka ambace shi.
Na'am.
Da ka ce Muhammadun Rasulullah, dole zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali
Allahumma salli Muhammad. Gaskiya ne. Dole sai ka yi salati.
Dole sai ka yi salati. In ka yi salati, to ka shiga cikin eriyar kurar ƙarfensa.
Na'am.
Shi zai fisge ka. Ɗaya daga cikin asrar ɗin ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa Duk lokacin da ka ambace shi kamar salati, to fisgar ka yake.
sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne. Na'am.
Fisga yake, ba sai ka zaɓa ba. Muddin kawai ka yi wannan tunani ɗin, amma da sharaɗinsa.
Haka ne.
Da sharaɗin cewa ka yi wannan saboda kusantar Ubangijinka.
Na'am.
Saboda neman ƙurbatan ilallah.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Na'am.
Kuma mutum kowa ya gwada ya gani. Shi yasa za ga babban zikirin da ya fi tsarkake zuciya shine salati.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Sallallahu ala Muhammad wa ala salati. Ko da a tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, yanzu mutum zai karanta, zai ga cewa yana cewa to shi lokacin da ya samu wannan fisga din, wannan jazba din, wanda ya samu wata martaba a kusancin Ubangiji subhanahu Allah subhanahu ta'ala, ya ce shine zamanin da ya kama salatin manzon Allah ne. Iya cikin salatin yawa manzon Allah salati ne ya samu wannan jazba din, ya samu wannan fisga din aka ja shi. Shine ya samu wannan mukami din. Da hasan a tafiyar irfani akwai hal, akwai maqam.
Haka ne.
Hal za ka iya shiga cikin hanya ka dinga yin zikiri kuma ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka shiga wani hali, wata jazba ta, amma ta wannan mu'akkata ce, mai ɗan lokaci ne.
Kamar yadda ake faɗa, Shehu Ibrahim Inyass shi ma saboda salati da soyayyar manzon Allah, wajen da yake cewa alaihi salatullahi thumma salamu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
Yawa, salati. Summa
To amma in ya ce alayka salatullahi
turaqina ila al-hubbi ko kuma ila al-qurbi Wal hubbi.
wal hubbi.
Ka duba kana ganin kusantar Ubangiji. Salatin zai ja mu zuwa kusantar Ubangiji ne da kuma san Ubangiji.
In ya ce alaika salatullahi thumma salamu, an ce yana ganin manzon Allah ne a lokacin.
To haka.
Sosai. Ba mu sani ba a irfani yadda abin sosai, saboda
To haka wannan kusan tunda wanda ya faɗa ne ya danganta da sidqin wanda ya faɗa, amma wannan a waƙi'an ba haka ne.
Na'am. Saboda jazbiya.
Iya haka ne. A jazbar jazbiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jazba. Jazbiya, sosai, ta manzon Allah.
Ita ce hanya wanda tafi short cut, tafi gajerta gajerta, tafi kusa da kawo mutum cikin hadarar Ubangiji, kawo mutum cikin fadar Ubangiji.
Na'am.
Hanyar masoyinsa. Ba zikirin da ya fi wannan zikiri din jawo mutum cikin fadar Ubangiji.
Na'am.
Wannan shine hadafi.
Haka ne.
Wannan shine hadafi. Hadafin ka ga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a kowane lokaci.
Na'am.
A kowane lokaci. Banta na haɗa da zikirar cewa lokacin da zaka gode wa Allah ne. Lokacin da zaka gode wa Allah kuma ya ce duk lokacin da ka gode mu, in shakartum
La azidannakum, zan ƙara maka.
To mauludi godiya ne ai. Mauludin manzon Allah muna gode wa Allah ne da ya mana wannan ƙofar.
Allah.
Ya mana wannan falala din, wanda ita ce hanyar da tafi kusa da isa fadarsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ita ce hanyar da ta tafi fisgama zuwa fadarsa.
Na'am.
Tafi kaiwa da wuri zuwa fadarsa. Muna gode wa Allah.
Na'am.
Su da wasu sun yi wasu ibadu da yawa kafin su samu wannan.
Gaskiya ne.
Wani ibada ita kaɗai za ka yi ta sau ɗaya a ninka maka ita sau 10.
Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai. In ka yi salati Allah 10 zai ba.
sau ɗaya, Allah zai ma 10.
Kuma ba wanda ya san irin salatin Allah da zai ce ga adadin ladan da zai zamanto a gare ka. Sosai.
Muna da riwayoyin da ma da riwaya mu a masaba Ahlul Bait, muna riwaya da take nuna cewa mutum ran daren Juma'a in yayi salati
Na'am.
sau ɗaya, Allah yakan halicci daga hasken wannan salatin mala'ika.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mai fiffike kaza. Akwai lilin irin kamar gashi da ke a cikin fiffiken kaza, wanda da duk wannan salati ne za a ringa yi masa.
Allahumma salli
Saboda wannan kwara ɗayan da ya yi
a daren Juma'a.
Daren Juma'a. Wannan mala'ikan zai zama cewa aikinsa dindindin har tashin kiyama Yi maka salati, kai wanda kai wannan salatin aka samar da shi da hasken wannan salatin da kai.
Allahumma salli ala Muhammad.
In ka yi shi da wannan sharaɗin da niyyar qurba ila Allah.
Na'am.
Yawa. Sani kasu manta wannan sharaɗin har abada. Ka yi shi salati saboda kusantar da niyyar kusantar Ubangiji. Kusantar Ubangiji shine koyi da halayensa, siffantuwa da sunayensa.
Gaskiya ne.
Cika wannan sharaɗin na ubudiyya, tunda kai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
illa
Liya'budun shine kai niyyar kusantar Ubangiji. Wannan shine ka cika sharaɗin ubudiyya. Sharaɗin ubudiyya ƙwaya ɗaya ne, ba wani abu ne ba, shine wannan.
Na'am.
Ka yi aikin da za ka yi saboda kusancin Ubangiji, saboda dan Allah. Wannan shine dan Allah ɗin da ake cewa. A Hausa da muke ce dan Allah, ka yi aikin ka dan Allah, wannan shine dan Allah.
Na'am.
Dan Allah ba wai Allah zai karu da wani abun da yake bane ba. Kai kana yin sa dan Allah, bai ma'anar dan Allah ne ya kamata a fassara mutane. Ma'anar dan Allah ka kusanci Ubangiji. Ma'anar kusancin Ubangiji shine ka siffantu da siffofin sunayensa.
Gaskiya ne.
Shine ka cika sharaɗin ubudiyya. Ka zama bawa. Bawa shine kana kwaikwayon sunayen Allah ne. Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Wadudu, Al-Kaza, duk wa'annan sunaye din.
Na'am.
Yauwa. Kana mannewa da wannan sunayen ne, kana cuɗewa da wannan sunayen ne. Kana narkewa ne a cikin wannan sunayen.
Na'am.
In an ganka an ga wannan sunaye din, yanda in an ga manzon Allah an ga Alqur'ani ne sallallahu alaihi wa alihi. An ga Alqur'ani ya tafiya da kafarsa. Ganin Alqur'ani ya tafiya da kafarsa menene kenan? Maganar Allah ta tafiya da kafarsa kenan.
Ƙwarai kuwa. Tunda shi manzo ɗabi'unsa Alqur'ani ne.
Alqur'ani ne. Shi ko Alqur'ani menene?
Shi kuma Alqur'ani maganar Allah ce.
Koyarwar Allah ce. Ma'ana za a ga koyarwar Allah da kafa tana tafiya.
Allahu akbar. Qur'anin natiq kenan.
Qur'anin natiq kenan. So ana so ka zama haka kai ba. In an ganka an ga rahmar Ubangiji. In an ganka an ga tausayin Ubangiji. In an ganka an ga shiriya. Hidayar Ubangiji. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya Aqwam.
aqwam.
Wa yubashshir.
Mu'minina
An ganka an ga bushara.
Anna lahum ajran kabira.
An ganka an ga bushara. In an ganka an ga koyarwar Allah.
Na'am.
Inna Allah yudafi'u anil ladzina An ganka an ga kariyar Allah.
Alladhina amanu. Na'am.
In an ganka an ga rahamar Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
An ganka an ga tausayin Allah, an komi an ganka.
Na'am.
An ga duk wannan siffofin Allah na koli.
Kamata ya ce mutum ya tasirantu da waɗannan ɗabi'u ɗin.
Kari ne.
Gaskiya ne.
Kari ne da wannan. Da hakan muke yin maulidin, da ai kawai waliyai za a dinga ta samu.
Allahu akbar.
Duk ana za su zama su ne ƙofar faidar Ubangiji.
Na'am.
Za su zama ƙofar da hasken da rahma da duk wani abu na kyautar Ubangiji za su zama wani su ne ƙofofinsa.
Haka ne.
Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina Lamma sabaru.
lamma sabaru.
Na'am, ba za ku zama wannan a'imma ɗin da ake nufi ba a ayar, amma za ku zama rusul da ma'aikatan wannan a'imma ɗin.
Gaskiya ne.
Za ku zama almajiransu ne. Su kuma me amfaninsu a cikin al'umma, tafiyarsu al'umma shine wannan safari na huɗu na ma'arifa.
Na'am.
Daga safar awwal daga wani safar rabi zai zama. Safar rabi zai zama to zai zama yamshi fi nasi bil haqq.
Na'am.
Za ka yi tafiya a cikin mutane amma da hasken Allah.
Na'am.
Tunda safar awwal min al-khalqi ne ila al-haqq bil haqq. To ana zai zama to min al-khalqi ne ila al-khalqi bil haqq.
Na'am.
Kuma wannan shine abin da Ubangiji yake so. Ka zama to mudubin Allah.
Haka ne.
Ka zama to in akasin duka asma'ullah al-husna. Ka zama to waja'alani mubarakan.
Aina ma kuntu.
Aina ma kuntu.
Haka.
Duk inda ka taka sawunka albarka ne.
Na'am.
Duk inda ka je shirya ne. Duk inda ka tsaya gyara ne.
Haka ne.
Me manzo Allah in ba wannan ba?
Gaskiya ne. Kuma koyi da shi akan waɗannan kyawawan ɗabi'un shi zai sa mutum Ƙwarai kuwa.
ka rinu da wannan ɗabi'u. Wannan shine maganar falsafar Kai koyi da manzon Allah, ka so manzon Allah, kai koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ka siffantu da wannan. To sai muka ga muna yi, muna yin, muna da'awar koyin nasa, muna begensa, muna da'awar san nasa, amma babu wannan natija din. To wannan me yake nufi? Me yake nuni?
Gaskiya ne. Kaga ba son ake ba kenan.
Aha, ba san ake ba kenan.
Ba son ake ba. Kawai dai wani abu ne daban ake yi kawai dai.
Akwai wani kure. Yau akwai wani kure a cikin tafiyar, akwai wani kure.
Na'am.
Duk wanda zai sa mutane a gaba ce yana kiransu ko yana musu da'awa, to shi yafi dacewa a ce mun ga wannan rinewar ta sunayen Allah yawa a tattare da shi.
A tattare da shi. Kuma mutane su jarraba haka.
Mun ga wannan al'adu din na manzon Allah a tattare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya ɗabbaka irin waɗannan abubuwan din, za a ga canji sosai a rayuwa.
Tausayi. Kuma fi sabilillahi, Alaramma Mustafa,
Sosai. Akramakallah.
mutumin da yake da siffar so, hubbullah, yake da siffar so, kai kana wasar wanda yake son ka ne?
Ina a ɗan adamtaka ma haka.
Adam na adantaka.
Eh, mutum ne.
Mutum yana wasan mahaifiyarsa ne?
Gaskiya ne, ina.
Saboda kawai tana son ta, shi tana son shi, shi kuma sai ya washe ta?
Ina, ba zai yiwu ba.
Kana wasar abokinka da yake son ka ne?
Ina. Ai masoyi ba a wasa da shi, akramakallah.
Masoyi sansa ake.
Ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda shi sadaukarwa yake maka.
Na'am.
Su da kai in kana son abu, to za ka yi ka ga duk abin da za ka yi, za ka ga cewa alheri ya riske shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba wannan shine so ba? An ɗauka sa kawai wani shu'uri ne a rai shikenan, ina son sa kawai shikenan, a rai haka yake.
Shine so. A'a. Ina, ai da jini da tsoka. Haka in sharri aka ga ya tunkari shi masoyi, to za ka ba da jininka ne da rayuwarka.
Yauwa, za ka kare shi ne.
Za ka kare shi.
Izan so wani tafsiri ne na ƙoli na sadaukarwa. To a cikin tafiyar mu ta wannan al'umma din ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mutumin da ya sadaukar da duk wani abu da yake nashi ne saboda al'ummarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A sabilin wannan sadaukarwa ce ma uziya nabiyun,
Gaskiya ne. Allahu akbar.
ma uziya nabiyun mithli ma uzitu. Yace ba annabin da aka muzanta masa sama da irin muzantawar da aka mu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda isar da wannan sako din, da saboda isar da wannan tausayi din, saboda isar da wannan rahma din zuwa ga al'ummata.
Na'am.
Duk wata muzantawa, dan sai a riwayoyi fa muzanta da aka masa bata zo mana ba. Mu kawai mun san iya da wani makwabcinsa ba Yahude yana sa masa wannan kaya akan hanyar tafiyarsa ta asuba, ya takura masa da ya masa musguna masa kaza kaza.
In ya zo sai taka.
Wannan kawai wasu abu aka rawaito mana. Ɗaya daga cikin mazlumiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muzantawa da aka masa ba ka mana ita ba. To mu bar wannan wanda aka yi ta a zamanin sa, sai mu ce to yanzu ba mu muzanta masa?
Gaskiya ne.
Mun ba muzanta masa tunda Allah ya ɗauki amanarsa har zuwa yau ɗin nan. Sau nawa ne muka biya masa buƙatarsa?
Subhanallah.
Kuma sau nawa ne muka muzanta mata da laifukan ashe da muke yi? Sau nawa muka muzanta mata da ƙin biyin koyarwar da ya bar mana?
Wasu annabawan ba sa iya jure abin da mutanensu suke masu. In an aiko su, eh, sosai.
Kamar Annabi Yunus, sai ma ya ba su su fushi su ba su.
Ƙwarai kuwa. To amma shi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaga haka yadda ke yi haƙuri.
Ya jure ya zauna.
Rahama da gafara yake nema wa al'ummarsa da tausayinsu.
Tausayi. Ya cika sifar Allah ko bai cika sifar Allah ba?
Ra'ufun rahimu.
La.
Allahu akbar.
Lil mu'minina ko?
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Bil mu'minina.
Na'am.
Ya cika wannan.
Ƙwarai kuwa.
Duk wannan tahammuli da ya yi din tun daga Makka, duba irin muzantawa da Quraysh suka masa, duba irin kisan gillan da suka wa masu rauni a mabiyansa, kamar mahaifin Ammar Yasir da mahaifiyarsa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Da mahaifiyarsa.
Ka duba abin da aka wa Bilal,
Ƙwarai kuwa.
cin zarafi na ƙarshe, yana masa zafi a zuciyarta, amma ya zai
Haka ya daure ya jure.
ya zo yana sallah a sa masa kayan ciki a kansa,
Irin kashin raƙuma ko abun nan timbi.
tumbi,
Eh, sosai. Ka san ƙarshen wari kenan timbi.
ƙarshen wari.
Wannan wulaƙanci ne ba ɗan ƙarami ba sosai.
A Madina ma maimakon ya ɗan huta, to wasu ma banda maganar munafiki, wasu ma daga cikin mabiyansa ne masu rauni, a koya musu haka su gurɓata, a koya musu haka su ɓata.
Amma ya haka ya daure ya jure. Shi dai rahama da gafara da tausayi yake nema al'umma.
Haka ya daure. Har cikin gidansa akwai irin wannan takurawa ɗin. Haka ya daddage ya jujjure.
Amma sai fara'arsa kawai ake gani, sai tausayinsa ake gani.
Na'am.
Wanda zai gama masa wannan muzantawar, in ya zo sai ya masa kyauta.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Haka ne.
Munafiki in ya shigo ya masa murmushi mudaratinsa, saboda akalla kada baya ganin, tunda shine ma yake koya musulmi, ke ce musu al-muslimu a cikin nabawi mashhur, al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi.
Na'am.
Har ce duk musulmin da ya cika musulunci shine da duk mutane suka aminta daga sharrin ayyukansa, shine hayatihi kenan,
Na'am.
kuma da sharrin harcensa, zamba da zagi da cin nama da annamimanci da gaiba.
Na'am.
To musulmin da cika musulmi shine wanda mutane suka amince daga sharrin aikinsa da sharrin harcensa. Wanda shi ke koya mutane. To shi kuma fa uban rahama, uban tafiya din, haka babu wannan.
Gaskiya ne.
So wannan muna cewa har yanzu wannan hikma din kamata ya kada a gafala a kanta. Wannan ita ce hikma, ita ce falsafar tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan shine zai ka cika gode wa Ubangiji da ya maka wannan ƙofar rahama din. Amma kuma kawai ba an maka ba ne sai da kawai an maka wai shikenan ba, a'a, kamata ya ka zama toka da wannan hali na masoyi din.
Na'am.
Shi masoyi har abada sadaukarwa yake yi, kamar mahaifiya, sadaukarwa yake ga wanda ke son sa,
Na'am.
sadaukarwa yake yi.
Gaskiya ne.
Kuma lalle in kana son mutane ɗabi'atan za su soka. Shi yasa ma Allah yake cewa duk mutumin da ya ɗauki zuciyarsa ya bar miƙa wa Allah ita, to shi kuma Allah zai ɗauki zuciyan mutane ya miƙa masa.
Ya miƙa masa. Allahu akbar.
In yayi wannan, amma a ga a mu'amalar mutum da hakikatan a ga tausayi, hatta wanda suke sa'a masa, hatta wanda suke musguna masa, hatta wanda ba sa masa daidai, shi kada a ga wannan daga wurinsa.
Na'am.
In dai hakikatan din ne shi kira yake kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Gaskiya ne. Na'am.
Hakikatan
Ma'ana yayi haƙuri da juriya ya Sosai.
kawai dole shine wannan. Tun da ya ɗauki nauyin wannan zai kira mutane zuwa hanyar Allah ne, to wannan shine nauyin da ya hau kansa. Amma in ya zama ba shi da juriyar wannan, to kada ya da'awa kiran mutane, saboda zai koya wa mutane ne wannan irin baƙin cikin da rashin tausayi.
Na'am. Da rashin haƙuri.
Yawwa, saboda su mutane suna koyin wanda suke, suna kwaikwayon wanda suke bi ne. In ba shi da cikakkun sufofi, to su ma irin su za su yi.
Na'am.
To ma ana cewa bin nasali ma ba haka ba ne, ana cewa duk mutanen da suke bin mutum ko suke bin wani akan wani abu, to sukan gaza shi ne a wannan tafiya din.
Na'am.
Hatta man su ba su yadda ya zama shi ne akan gabansu ba sai da ya fi su, ya ɗara su, sai ba sa iya risko shi.
Sannan suka yadda.
Da za su iya risko shi. Na ce maka a wancan shiri da muka yi na farko, na ce ni mutane ba sa bin wanda yake ƙasa da su ko kuma wanda yake daidai da su, sai dai wanda yake sama da su.
Eh, sai wanda yake sama da su. Ya haura su, ya haura su.
Kaya kenan suna ƙaruwa da shi. Na dubudin da suka riske shi ko suka wuce shi, to shi kenan biyar kuma ta daina, an bar ta kenan.
Na'am.
Duk inda ake bin sa, inda aka riske, sai dai in kuma za su yi kawai biyayya bisa al'ada, suna bin wanda ke ƙasa da su bisa al'ada, wannan ana samu. Ana samu. Amma kuma wannan ba hikma, ba ɗan adamtaka a cikin wannan biyayyar, zai zama kawai ta al'ada ake yi.
Haka ne.
Amma middin in biyayya ta hankali ake yi, to har abada wanda nake bin sa dole sai dai in ina karuwa da shi, sai in ya fi ni.
Gaskiya ne.
Haka kenan ni dole in gaza shi.
Haka ne.
Yasa a cikin riwaya ta zo duk mutumin da haga yana yin abu, mabiya suna ƙasan shi, to ƙasa da shi suke abin da yake yi na ijtihadi.
Na'am. Shi ne ƙololuwa.
Oh, shi ne ƙololuwa, su ƙasa da shi suke, ba sa iya yin daidai da shi. Da suna yin daidai da shi da ba su bi shi.
Na'am.
To kuma haka suke koyin sa hatta a siffofi munana.
Na'am. In ya aikata wani aiki.
In dai iya daga cikin ɗabi'unsa akwai ɗabi'a ɗaya mara kyau, to za ka samu duk su ma suna da ita.
Na'am.
Shi sa Allah ya kenan ya nuna cewa shi wannan manzo ɗin ba shi da ko da siffa ɗaya mara kyau, tunda bisa itlaqi ya ce musu su yi koyi da shi.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Kanat lakum fi rasulillah uswatun, kuma bai shiru ya ce uswa ba, uswatun hasana, mai kyau, abun koyi ne kyakkyawa manzon Allah sallallahu alaihi kenan.
Fi Rasulillahi uswatun hasana. Hasana. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ba shi da koda siffa ɗaya wanda take mara kyau. Da dan haka za a ce da ku bi shi a wahayi kawai za a ce, ko kuma ku bi shi a koyarwa. Aka ce a'a, shi abun koyi ne a gare ku a komi. Da ba a komi aka so ba a ce, to za a ce uswatun hasana lakum a shiru ba, za a ce uswatun lakum fi dini wa fi tarbiya wa fi ta'lim.
Na'am.
Sai a sa kaidi. Muddin ba a sa kaidi to a komi kenan. Ko tunda kuma a ce hasana ne a komi, ka kenan ba shi da ghairul hasana a komi. Komin sa kyau ne, ba shi da mara kyau a wata.
Gaskiya ne.
tafiyarsa. Duka wannan ahkam ɗin da duk wannan i'tibariya ɗin ko kuma wannan mulahazozi ɗin, kamata yadda ka faɗa ma kayi mulahaza, kayi magana mai kyau, kace to wannan ya zama ya nauyi ne ya hau kan wanda suke raya wannan maulidi a matsayin su ne jagororin raya wannan munasabobi ɗin.
Haka ne.
Maimakon kawai a zo a yi bege a tafi, su ɗan sa lokacin da za su yi bayanin falalolin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma su faɗi hikmar wannan falala ɗin.
Haka ne. Saboda mutane su dinga karuwa, su san cewar ga abin da ya kamata su yi.
In kun zo nan wajen tuna manzon Allah da wajen godiyar Ubangiji da ya muku wannan falala ɗin, to ku tuna dan Allah kuka zo nan wurin, dan manzon Allah kuka zo nan wurin, don Allah kuke wannan rayawar, dan manzon Allah kuke wannan rayawar, dan Allah dan manzon Allah kuma tana da ma'ana. Ma'anarta shine kusantar su, kusantar su shine koyi da su.
Haka ne. Koyi da manzon Allah, ku koyi da Allah da manzansa.
Da manzansa. A yanda yake mu'amala, Yawa, irin mu'amala da bayan Allah.
ku yi irin wannan mu'amala.
Yanda Allah yake mu'amala da bayansa ta hanyar rahma da tausayi da sauransu, hakan nan manzon Allah yayi.
Na'am. Ma'ana ku kwatanta daidai gwargwadon
daraja na koli. To kuma kowa ya kwatanta gwargwadon La yukallifu Allahu nafsan Illa wus'aha.
iyawarsa. illa wus'aha.
Amma ka yi ƙoƙarin ka kai daga samfurinka a gaba.
Ƙwarai kuwa.
Da maulidi haka yake, da ma ya cika sunansa na raya al'umma.
Allahu akbar.
Tunda manzo aikinsa raya al'umma ne. Da ba wannan halin da muke a ciki yau, da ba za a gan shi ba. Ko da aƙalla, ko da ana ganin sa, mun san wani abu ne ya fi ƙarfin mu a wajen mu, amma muna da salahiyar da dacewar da in muka samu dama, to alheri da albarka za a gani.
Gaskiya ne.
To wani lokacin ba dole ba ne in kana da salahiya din ba da samu damar fitowa ba. Tunda akwai manzannin da suka zo, duk kowa san duk manzon da Allah turo shi iya da cikakke ne.
Gaskiya ne.
Iya da salahiyar wannan. Amma akwai al'ummomin da ba su karɓi manzannin su ba.
Gaskiya ne.
Wannan aibin sai zama a manzo din ne ko kuma a su ne?
A'a, su ne.
Yawa, madalla. To kai ma haka ake so a ganka bayan Allah. Kana da cikakken wannan salahiya din. Kana samun dama, to wannan alherin da zai bugo.
Na'am. Haka.
Kuma duk inda yake wannan alherin za a samu. Kai dai daga wurinka ba za a samu ba illa alheri.
Allahu akbar. Kuma za a sallada wa mutane su bi ka.
Ka gane? Wanda za su bi ka tabbas wanda suke son Allah ne. Shi aka shi sharaɗin tafiya a hanyar Ubangiji a sabilillah shi haka take.
Gaskiya ne.
Ita tana hannun mabiyin ne. Zaɓe yana hannunka.
Gaskiya ne.
Ita babu dole a cikin wannan tafiya din. Daɗin tafiya a wannan hanyar Ubangiji, ita babu dole. Sai in kayi ka ƙudurta kayi niyya za ka bi dan Allah ɗin.
Na'am, to
sannan za ka samu alherin ta. In ba haka ba ka samu ba.
Lokaci, eh. Na'am.
To muna fatan dai wannan gaskiya wannan wurin da wannan ɓangaren da ya mutu, masu wannan aiki din su raya wannan Su sake tuna mutane da shi, sake aiki da shi.
Su raya shi. Gaskiya ne. To muna godiya.
Tuna kanmu su ma su tuna mana.
To masha Allah, muna godiya ga malam sosai. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Kuma a nan muka zo wato gaba da za mu sake koma hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da naku gudunmawar tambaya ko neman ƙarin bayani. Da fatan za ku dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu mun yi bayani idan mun dawo za mu buɗe layin waya domin kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shiri. Kafin buɗe layukan waya akwai saƙo guda biyu da za mu ɗan karanta haka. Saƙonmu na farko ya fito ne daga wani bawan Allah daga Gombe, Najeriya. Ya ce, "Assalamu alaikum, sunana Baban Inna daga Gombe, Najeriya. Muna godiya sosai. Allah ya ƙara basira ya ba mu sabati. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma." To masha Allah, muna godiya. Sai wani bawan Allah shi kuma da ya turo tambaya game da abin da ya shafi, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya, yaya miƙidarin zakka take na amfanin gona?" To wannan tambaya ɗin Malaman da suke za su yi bayani, tambayar da kuka turo, malaman da suke bayanin ahkam, insha Allah za su ba ku amsa kenan, masu kula da abun nan. Na'am. Na'am, sai tambaya ta gaba. To wannan tambayar dai bata shafi abin da muke tattaunawa ba haka. Na'am. To insha Allah. To malam, ina tunanin za mu sake komawa musamman kan faɗakarwa da jan hankali da kuke ɗan yi game da su malamai masu hawa mimbari su yi bayani dangane da abin da ya shafi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ganin cewar mutane su yi koyi da Manzon Allah, su aikata aiki kyakkyawa na ganin cewar bin umarnin Allah da shi ko Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, yana da kyau a ƙara bayani a kai sosan gaske.
Mun yi to shi kenan dai.
Na'am.
Mun dai gwargwadon iyawa da yake duka ba iya gaba abu a lokaci ɗaya ba. Gwargwadon iya, gwargwadon dai abin da Allah ya ba mu damar da ya haska abin da basira da ya to dan kyauta da ya mana kuma fadala da ya mana, muka dan lura da wani abu, muka dan yi magana akan shi.
Haka ne.
Akwai wani abu kuma rashin yin haka din bai wace natija zai haifar.
Na'am. Gaskiya ne.
Rashin wannan faɗakarwa da tunawa da hikima da falsafar kusanci na Ubangiji da kuma kusanci na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Me wacce illa zai iya haifarwa?
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Azrama Malam Mustapha, akwai ni ina ga akwai wani hatsari ne.
Akramakallah.
Lalle al'ummar mu ba sa lura da shi. Yanzu ne dan zo mun da ke na dan taɓa karantawa a maganar Imam Khomeini rahmatullahi alaihi lokacin da yake wannan bayani din.
Na'am. Na'am.
Yake cewa yanzu ku lura ku gani, akwai wasu al'ummomi irin ku wanda suke kowace shekara suke raya miladin annabinsu, wanda su ne al'ummar Nasara.
Na'am. Na'am. Ma'ana Kiristoci kenan.
Kiristoci kenan. Nasara ai muka wuce Hausa ce kuke Nasara, kowa sun ma ke nufi.
Eh, na'am, akramakallah. Sosai, eh.
Al'ummar Nasara da ke ta wannan kalmar turanci ne, ai Nasara ita ce ta Larabci, ita ce ta Qur'ani.
Na'am.
Al'ummar Nasara kowa ya san sabuwar shekara ana Kirsimeti.
Kirsimeti.
Wani kuma Christmas ɗin da ake yi, Christmas da ake yi, kowa ya san cewa ana nufin miladin
Eh, ƙwarai. Haihuwar Annabi Isa.
wanda hatta tarihin tarihi, hanyar da ake rubuta tarihi, an yi shi ne da haihuwar Annabi Isa ne.
Na'am. Na'am.
Wato farkon lissafin yin tarihinsu sun fara shi ne daga kan haihuwar Annabi Isa ne alaihi salam.
Annabi Isa. Na'am.
Ko kuma ala nabina wa alihi wa alaihi salam.
Na'am.
Da kan wannan suka fara. Shi ne yau tare da muke da cewa yau muna shekara 2024.
Da huɗu, eh, sosai.
Ko haka ba, ai, an fara daga miladin Annabi Isa ne alaihi salam.
Miladi, miladi. Eh, sosai. Annabi Isa. Na'am.
To kuma su ne suke da suka fi yawa a duniyar mu ta yau.
Na'am.
Ka duba ga yanzu wanda suke zaluntar al'ummomi, suka yi mulkin mallaka, suke gallazawa duk bashariya.
Na'am.
Waye su? A majoritinsu.
Su ne akramakallah. Su ne ƙwarai. Sun haɗe kansu da wasu Yahudawa suna gallaza al'umma.
Ka gani? Wannan ƙungiyoyi da aka yi da sunan ƙungiyar farke duniya, ƙungiyar NATO ta makamin duniya, wata ƙungiyar UNESCO ta ilimin duniya, ƙungiyar kaza, su takwas masu wannan ƙungiyar tattalin arzikin duniya masu kaza, duka wannan ƙungiyoyi ɗin in ban da aikin zalunci da aikin kama karya mai suke a bayan ƙasa?
Gaskiya ne. Ga inda ya kamata a ƙwata wa masu haƙƙi haƙƙinsu, ina ba sa yin wannan.
Hatta ƙungiyoyin da suka yi da sunan hakkin ɗan bil'adama, hakkin dabbobi, hakkin bishiya, hakkin ɗabi'a, ba wanda yake cutar ɗabi'a da ɗan adam da dabba ɗin kamar su.
Na'am.
Tunda sukan zo Afirka su kame wasu dabbobi su tafi su kai su zoo ɗinsu na can.
Ƙwarai kuwa sosai.
Sukan tafi Amurka Latina ko su zo Afirka su samu daji gaba ɗaya su share shi saboda tonon ma'adani. Ko kuma wannan itacen dajin gaba ɗaya su yanke saboda su kai su can ƙasa su amfani da su.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwan na arziki da suke ɗiba na ɓata ɗabi'a da suke saboda ɗiban wannan kayan, Allah ne kaɗai ya san duk ɓatancin da suke a wajen fitar da uranium ko a fitar da diamond ko a fitar da gold ko da fitar da zinariya ko kuma da haka.
Irin ɓatancin da suke. Ƙwarai kuwa.
Irin ɓarnar da suke ba ƙarama ce ba.
Haka ne.
Kuma sun nuna kansu su ne An bil adama mabiya annabi wa?
Annabi Isa.
Wanda duk shekara suke mai?
Suke miladinsa.
Madalla. Kuma mutanen da suke itirafi ne a cikin koyarwarsu cewa Annabi Isa, kowa ya san cewa annabin da ya fi mai da hankali ne akan tarbiyyar ruhi, wanda ana cewa ba shi da mahar gida, ko gida ma ba shi da shi. A cikin kayan duniya ba abin da ya mallaka sai ɗan ƙyallen da ya yafa a
Da ya yafa a jikinsa. Ma'ana shi ko ina gida ne.
A wata magana ana ko takalmi ba shi da shi, ba shi da gida. Shi ne yake ma ikirari ke cewa ni bargona shine sararin samaniya, fulona shine dutse.
Allahu akbar. Ma'ana duk inda ta faɗi
Abinci na kuma shine wannan abincin da kowace dabba take lakatarsa, take ciccirarsa a cikin daji.
Allahu akbar.
In ban da zuhudu da ƙauracewa duniya da sauransu, ba abin da ya koya wa al'ummarsa.
Na'am.
Amma yanzu ka zo ka ga wanda suke zikirar haifuwan wannan manzo ɗin, mai wannan siffofin.
Na'am. Na'am.
Ka duba ganzu a cikin tafiyar su irin shiga da suke yi
Haka ne.
ta ƙure jaka.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wurin da ake wannan zikira ɗin, ka duba har kofunan wannan na zinari ne.
Haka ne.
Sarƙa ta zinari ake sawa, sandar ta zinari ake riƙe, cross ɗin ma na zinari ake riƙe shi.
Ƙwarai.
Fashaka ta duniya gaba ɗaya, hatta giya ake sawa a wannan tebur ɗin.
Saboda murna da zuwan shi.
Ina koyarwar Annabi Isa? Ina wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ina koyarwar Annabi Isa? Ina wannan zalunci ɗin?
Ƙwarai.
Da sunan kuma cross, da sunan salib.
Haka ne.
Ka duba dubban mutane da Stalin ya kashe, ka duba dubban mutanen da shi Lenin ya kashe, ka duba dubban mutanen da ga su nan dai, ba sai mun ta ambata sunansu ba. Ka duba ga aikin Hitler da ya yi, daga cikin alamunsa ma shi wannan cross ɗin ne lanƙwashashe. Ka duba yanzu abin da suke yi, da abin da Amurka take yi. Ka duba ka ga abin da suke, ita kanta Rashin take yi. Duka wa'annan mabiyan suna ikirarin cewa su mabiyan annabi wane ne?
Annabi Isa.
Kuma suna yin maulidinsa. Yahudawa kan kada mu kawo su, daman ke su duk ba sa mutunta annabawansu. Ba wani miladi ma da suke yi su.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Su ba wani miladi suke yi. Kuma yanzu su 'yan tsiraru, ka duba aikin da suke, kuma irin kariyar da su wannan mabiya Annabi Isa ɗin Suke ba su.
suke ba su. Ƙwarai kuwa sosai. Ka duba irin haɗin kan da Amerika take goya Yahudawa ɗin nan baya.
Baya. A irin wannan aikin ta'asa da suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba na so in faɗa, amma dole ne in faɗa. Ka kuma muna da riwaya da suke nuna cewa hatta cikin Nabi mashhur cewa za la tattabi'unna sunana man kana qablakum.
Na'am.
Za ku bi irin ɗabi'u da halaye da ayyukan da wanda magabatan ku suka yi. Takun sawu da sawu.
Na'am.
Hadhwa na'li bin na'l. Kuma ko da rami ne suka shiga, kuma sai mun shige shi.
Na'am.
Yanzu in ka ɗan tsaya kai ɗan yi muƙarana, ka yi muƙayasa, ka ɗan kwatanta, ka ga yawan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Kuma har an da suke ƙoƙarin kullum su ma raya
Miladinsa.
Zikirarsa. Kuma ka ga wasu gwamnatoci da suke da sunan suke aiki, suke amfani da sunan wannan musulunci ɗin. Ka duba ga irin zaluncin da ake.
Ƙwarai kuwa.
In ma ba sa yin zalunci ɗin wasu, mafi yawancin su gaskiya suna yi. Kusan mu ɗin ma mun zama kusan kamar wa'ancan ɗin.
Ƙwarai kuwa. Kiristocin ba?
Eh.
Sosai.
Kaga wani ikon Allah. In kuma ba su ba sa yin zalunci ɗin su akan kansu, to sun yi shiru akan zaluncin da ake yi.
Sun ƙi su ce uffan. Sun yi shiru. Kuma yin shirunsu kamar yadda ne. Tunda suna da ƙarfin da za su Suna da ƙarfin da za su iya taka rawar gani.
Yin shiru goya baya ne. Ko da baka goya baya, baka goyon bayan wannan abun, rashin inkarin ka a cikin koyarwar addinin musulunci ya zo, rashin inkarin munkari, Allah yakan tayar da kai a cikin mai yin wannan munkari ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Ko da a ranka baka san shi. Tun da gashi na a Ahlus sabti, mai babban misalin da Allah ya kawo mana.
Ƙwarai.
Sun yi munamuna na wannan Kamun kifi din da an hana su ranar Asabar, sai su zo ranar su sa
Juma'a su sa abin kamun kifin su da daddare.
Wasu daga cikin sai suka ce musu, wanda abin da kuke yi fa gaskiya bai yi ba. Allah ya hana. Kuna aikin da Allah ya hana. Su wasu 'yan ba ruwa na su kuma sai suka tashi suna faɗa kan ga wanda suke umarni bil ma'ruf, suke nahi anil munkar din. Sai suka yi faɗa kan su, suka ce ku ina ruwanku da su?
Me haɗin ku da su? Ku ƙyale su mana.
Me haɗin ku da su? Wanda in Allah ya tashi azabtawa su zai azabtar, ba ku ba. Wanda ai ku ba ku yi, to don me za ku hana su? Wanda kuma in azaba da ta zo laifin su suka yi, su Allah kawai zai azabtar. Allah da ya tashi kawo azaba din
sai ta shafe su gaba ɗaya.
Me ya ce? Sai ce kawai sai na ceci wanda suke hani, wanda suke hani ga wannan munkar din, su kaɗai na tsame.
Amma masu batun cewar kada a hana su, kada a ƙyale
wanda ba sa so kuma a ba sa yi din, Allah bai kama magana su ba, duk sai shafe su da su da masu yin gaba ɗaya.
Subhanallah.
Saboda me? Allah sai ke nuna cewa saboda ɗaya daga cikin laifin wanda shi koda baya yin munkari din to baya hani. Saboda ɗaya daga cikin abin da ya sa a wata al'umma ko na al'ummar Lut ne, Allah ya mata azaba ta gaba ɗaya, sai ce wa kanu la yatanahuna
an munkarin fa'alu.
Laifinsu, ɗaya daga cikin laifinsu, ba sa hani ga munkarin da suke yi. Ɓangaren su, wani ɓangaren su baya hani ga ɗayan ɓangaren da yake yin munkari din. Wato shi baya yi, amma kuma baya nuna ƙinsa, kuma baya faɗakarwa da hani akan munkarin da ake yi. Kanu la yatanahuna an munkarin.
Kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu.
Sai Allah sai dukan su ya haɗa su ya azabta su.
Na'am.
Su haka yin bara'a ga munkarin ba wai kaɗai ba su ba ka yi ba shine bara'a. Dole ka nuna
ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne ba, in ka dole ka hana ta hanyar da zaka iya.
Haka ne.
Saboda umarni da hani din kaɗai ya wadatar fitar da kai, shine zai fitar da kai. Wannan abin da ake yi ba daidai ba ne ba jama'a. Ban ce dole sai kun yi kuma dole sai kun bari ba. Amma ba daidai ba ne, faɗi nake ne.
Na'am.
Faɗakarwa kawai nake.
Haka.
Kaga faɗa ai sa hannu dole ka ce zaka hana ba ko? Lokacin da zaka sa hannu dole ka hana, in kai kake da Ikon.
iko. Ƙwarai kuwa. Misali kana da gwamnati,
Shi zaka sa hannu ai ko? Saboda mutane ba sa fahimta wannan da wa zara ahadukum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ba sa faɗin sharuɗan wannan hawa uku din. Bi yadihi din a wani lokacin ne bi yadihi? A lokacin da kana da sulɗa, kana da kudura, shine bi yadihi. Wani lokacin ne bi lisanihi? Lokacin da baka da wannan kudura din.
Kana da damar da za ka hau mimbari Ka yi magana.
Amma kana da damar da za ka yi magana. Kana da sani. Aka ce duk lokacin da munkare suka bayyana, kuma mai alimi, akwai malamin addini da ya san wannan bai fito ya faɗi saninsa ba, to Allah zai tara shi da wannan mutane din.
Subhanallah.
A ga kenan faɗi da bakin ba kowa ba ne aka ce faɗa da bakin ba. Ba kowa ne aka ce hana da bakin ba. Lokacin hani da baki din, lokacin da za ka ga na baka da iko amma kana da sanin cewa wannan ba daidai ba ne ba.
Haka ne.
So kuma amma kana da damar kai magana, sai kai magana. Ta kan kai marhalar da ba za ka iya magana ba, ina an fi ƙarfinka ta kowace ƙofa. Magana ka ta zama to halakar ka. Babu sai kuma kai.
Haka ne.
Wanda ya san wannan. Sai haƙi da zuciyarka. Hatman kuma ƙin da zuciyarka ba ya tsayawa kan ƙin da zuciya. Hatman wani na kusa da kai wanda ka lamunce masa zaka mashi magana.
Ƙwarai kuwa sosai.
Aƙalla ashiratakal aqrabun.
Ƙwarai kuwa.
Yawa. Shi ma rufe bakin ba kawai rufe baki ba ne ba shikenan ba.
Ma'ana na kusantar da kai, na kusanka, 'yan uwanka Kano ba dai, yawa, danginku.
Hatman na kusa da kai. Yawa. Danginka.
Eh, dangi.
Ka ka kubuce daga Hausa ka tafi Faransanci.
Kaga sai Eh, akramakallah. Sosai, eh. Zai zama to danginka ka ja su a jiki kai musu wa'azi sosai. Ƙwarai.
Hatman wanda ke kin abu, wanda ke kin abu a zuciya ai za a gan shi a fuskarsa.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wani lokacin ma za a ji shi a harshensa, a kuɓutar harshe. Yadda kai yanzu.
Ƙwarai kuwa sosai, akramakallah sosai. Wani yaren ya shigo cikin abin da yake sosai.
Fi faratati lisani, haka Amirul Mu'minin ya faɗa.
Ƙwarai kuwa sosai.
Za a gan shi a fuskar ka, za a ji shi a irin Kuskuren harshen ka za ka yi.
harshe.
Saboda ya cikin ranka ne.
Ƙwarai kuwa sosai.
So wanda suke ikirarin bin al'ummar, wanda suke su suna ganin mabiyan Annabi Isa ne, kuma kullum suna yin zikirar haihuwarsa, zikirar da ba ta da wannan Sanin hadafi ɗin, zikirar da bata da wannan niyyatar qurba ɗin, zikirar da bata da wannan falsafar ta zikira ɗin.
Na'am.
To ta zamanto al'ada ce kuma ba ta hana su duk wani aikin asha.
Na'am.
Ina jiya mana kada mu hau kan wannan turba ɗin.
Gaskiya ne.
Zikirar ta zamanto ba ta da wata ma'ana a wurinmu, kuma ba ta hana mu duk wani laifi, kuma ba ta kusantar mu da Ubangiji, ba ta kusantar mu da wajen manzon Allah ɗin, ba ta kusantar mu cikin koyar, ba ta kai mu cikin koyar manzon Allah ɗin, ko kuma koyi da koyar manzon Allah ɗin. Ya zamanto manzon Allah ɗin kawai shi kaɗai ne zikira, amma duk aikin da za mu yi saɓanin koyarwar manzon Allah za mu yi, yanda yanzu Kirista suke yi,
Na'am. Ƙwarai.
ko kuma ce Nasara.
Ko Nasara, eh.
Mafi yawansu, ba dukansu ba. Yawan za musamman mai adalci.
Tunda akwai masu kirki sosai.
Yawa, akwai masu kirki. Qur'ani ma kuma ya yi itirafi da wannan.
Ƙwarai kuwa sosai.
Minhum rabbaniyuna wa ruhban da sauransu, akwai masu kirki.
Sosai.
Ba duka ba, gama gari muka yi ba, kada wani ya zo ya fishi. Akwai na kirki, amma yan kaɗan ne.
Ba su da yawa.
Kuma ba sa iya hana gwamnati su
Su ma mazlumai ne, su ma zalunta su ake.
aikin zalunci. Yawa, su ma mustad'afin ne.
Ƙwarai kuwa.
Mustad'afuna ne su ma.
Raunana ne su ma.
Raunana ne su ma. Sai dai su ƙi da baki. Tunda yanzu na gani a su al'umma, na ga manyan malaman Kirista a Turai da aka kawo wannan batsar da ake yi ta yanzu nan.
Gaskiya ne.
An ce auren namiji da namiji, mace da mace, auren jinsi dan da ake yi.
Eh, auren jinsi.
Na ga wallahi wani fasto ɗin kan titi ya zo inda wannan suke muzahara suna wucewa wannan 'yan iska ɗin lalatattu ɗin nan, ya zo ya ce mashi wannan abin da kuke yi sabon Allah ne.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Wannan abin da kuke zai kawo fushin Allah. Wannan abin da kuke a cikin littafin Allah, Allah ya hana shi. Mummuna abu ne, aikin ƙaumun Lut ne.
Na'am.
San bai yi ba.
Yana ta yi musu wa'azi.
Ya ta musu wa'azi, su kuma su masa haka kawai.
Suna kallon sa wani gara gara.
Eh, kawai sai kai surutun ka kawai. Duka su ba irin namu dabbobin suke ba, wawaye ba, su sa dan za da ɗan mutunci zan iya cewa, ko kuma sa dai irin yawa kiyaye iyaka ta haƙƙi.
Eh, suna da ɗan hankalinsu dai da abun nan. Girmanta ɗan adam. Na'am.
Wato irin wanda suke ce masa wannan 'yanci, hurriya ɗin.
Na'am.
Suna da, sun san kowa ya san, eh, ni ina yi tunda kai ba za ka hana ni ba. Ni ba zan hana ka wannan surutun da kake ba. Kai a bisa gwamnati, bisa tsarin gwamnati baka isa ka hana ni ba wannan fasikancin da nake yi.
Na'am.
Domin ni ma kuma ba ni da haƙƙi bisa doka in hana ka wannan surutun da yake na sunan da yake kiransa wa'azi.
Eh.
So haga al'ummar, ina fatan kada mu zama irin wannan. Za mu yi zikirin manzo, za mu begi manzo, za mu yabe shi sauransu, amma kuma aikin mu ba shi da alaƙa da koyarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
In kuma ba na so har ni a raina ba na so in ce mun yi kama da wa'annan. Ta amma a aiwace fa,
Ai hankali na nuna ayyukan kama da kama, kamanceceniya sosai.
a wani wurin mun yi kama da su. To kaga izan tunawa to tunatarwa akan hikma da falsafa da dalili da sababin yin maulidi zai aƙalla in bashi da wani fa'ida to zai fitar da mu da yin kamanni da wa'annan Yahudu da Nasara ɗin.
Ƙwarai kuwa sosai.
A aiwace aƙalla. Balantana ma dama muna da koyarwa take cewa kada ku yi koyi da su.
Ƙwarai. To ana dai nuna mun lokaci sosai.
Kada ku zama irinsu. To ina fatan ba fa ƙaramin aiki ba ne a gabanmu ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Mu masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu masu sallallahu alaihi wa alihi, mu masu yin maulidi ɗin, mu masu yin bege ɗin, mu masu yin wannan zikira ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai hattara. Kada mu yi tashabuh bil yahud wan nasara.
Kada mu yi kamanceceniya tsakaninmu da su.
Yauwa, kada mu yi kama da su.
To masha Allah, muna godiya akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Ammar Almakki da ya mana bayani, ni da na gabatar Mustapha Said Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.